Barkanmu da warhaka, ya muka ji da kunji-kunjin rayuwa. Allah ya mana afuwa, ya ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Shirin na yau ma dai ya ƙunshi.
Rabon abinci ma a cikin eriyan mu, ni dai na san an bai gida ɗaya a gida sama da 50.
A gidan da nake wallahi tsangwama, habaici, faɗe-faɗen maganganu dai abin duk ba daɗi.
Na sha bayan na dawo gida kuma sai na fara tangal-tangal, na fara marisa. To gaskiya in dai ka ga na zauna, sai dai in masoya na zan ba haƙuri, kar su ganni su ce ba ni ba ne.
Ba iya su kenan ba, akwai fannoninmu guda biyu masu albarka, wato dai dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai da ma ƙarin wasu labaran. Ku dai kawai ku dakace mu.
Madarasatul Shabab Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wannan makaranta mai suna Asama tana farin cikin gayyatar dandazon masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama zuwa wajen gagarumin maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da ta saba yi duk shekara, wanda za a yi ranar Laraba 10 ga Rabiu Sani shekara ta 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 10 shekara ta 2023, ƙarfe 8 na dare zuwa wayewar gari. Wuri harabar makarantar da ke garin Dausayin Gabas, Bypass Ring Road. Mai gayyata Malam Aminu Dausayi. Dan neman ƙarin bayani 07033475510. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
Marabanmu. Da karatun labarai a taƙaice yau ma dai za mu yaye kallabin shirin.
Hukumar kula da kamfanoni masu zaman kansu ta ƙasa ta gano kamfanonin bogi 189 da ake amfani da sunansu wajen samun filaye a birnin tarayya Abuja. Babban rijistaran hukumar Hussaini Magaji ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai yau a Abuja. Yana mai cewa yunkurin ya biyo bayan ƙorafi da hukumar ma'aikatar kula da birnin tarayya Abuja ta yi na a binciko mata kamfanonin bogi da wasu suke amfani da su wajen samun filaye a birnin tarayyar na Abuja. Gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin tallafawa rayuwar wata matashiya da ta musulunta kuma aka tattauna da ita a shirin Duniya Labari na nan gidan rediyon Dala FM. Mai riƙon shugabancin hukumar shari'a ta jihar Kano Gwani Yusha'u Abdullahi Bichi ne ya bayyana hakan yayin wata ziyara ta musamman da suka kawo shalkwatar gungun gidajen rediyon Freedom da kuma Dala FM da ke nan Kano a unguwar Sharaɗa. Da yake jawabi a madadin hukumar gudanarwar gungun gidajen Freedom Radio, shugaban gidan rediyon Dala FM Ahmad Garzali Yakubu ya ce za su ci gaba da fito da managartan shirye-shirye da za su inganta rayuwar matasa tare da ilmantar da al'umma a fannonin rayuwa daban-daban. Daga sashin labarai, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
An gaida ɗan mutan Soron Ɗinki. Da haka kuma za mu je ga saƙonninku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Litinin, wanda ya yi duba akan yadda aka fara kaɗawar sanyi, kuma yanayi ne da ake samun fitsarin kwanci ba iya yara kaɗai ba, har ma da waɗanda shekarunsu suka tasa daga 10 zuwa sama. Daga bakin jakadiya Aisha Tukur Fagam.
Sakonmu na farko cewa yake, to samari a dinga kula da kyau kada a kashe wa mama katifa, daga Hajara garin Ɗau. Baba Suda kenan, ai fitsarin kwancen wani lalura ne, wasu kuma rashin kyautawa ne kawai, Allah dai ya kyauta. Sako daga Jafar Jebi Sheka ƙarshen kwalta. Baba Suda, fitsarin kwance duniya ne wallahi, sai dai Allah ya tsare kawai, daga matar Sadiq Gwale. Shi kuwa saƙon Inusa Sala Gamadan ƙaramar hukumar Kura ko cewa yayi, Baba Suda kenan, ai fitsarin kwance akwai daɗi a lokacin da ka fara, da zarar ka gama kuma ka ji ranka ya ɓaci. Gaskiya Baba Suda, ko ni nan budurwa ce amma kuma ina yi, amma yanzu Allah ya yaye min, Allah ya kiyaye gaba, daga Hafsat PA Tofa. Baba Suda, ni yaushe saurayin gidan mu ya daina fitsarin kwance, ai sai dai a ce kawai Allah ya shirye su, daga Hajara Bello. Sakon Khadija Ibrahim Awwal ko cewa yayi, Baba Suda, ni kaina ban daɗe da daina fitsarin kwance ba, amma alhamdulillah yanzu na daina, masu yi ma Allah ya shirye su.
Sannu Indo. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda rabon abincin rage raɗaɗin halin matsin da ake ciki da gwamnatin jihar Kano ta yi, wanda a wasu wuraren a iya cewa san barka, yayin da wasu wuraren kuma tallafin bai je gare su ba, ko da yake akwai unguwar da aka ce ma ana zargin kayan ma sun yi ɓatan dabo. Haka kuma suka bar wa Allah, suka ja bakinsu na salati suka yi shiru abinsu. Tunda dai ita gwamnati ta bayar, waɗanda suka danne kuma akwai ranar ƙarshe, wato dai idan babu duniya akwai lahira. Allah ya sa mu dace. Jakadun Suda Sabiu Abdullahi Khalifa Da Umar Mustapha Kabara da kuma Husaina Abubakar Musa sun jiyo mana ra'ayoyin wasu daga cikin al'ummar gari waɗanda suka samu tallafin abincin rage raɗaɗin da kuma waɗanda ba su samu ba. Duk da kasancewar ita gwamnati ita ta sauke nauyinta ta bayar, waɗanda aka ɗora wa nauyin ne suka yadda suka yi. Mai sauraro, kar na cika ka da zance, bari na fara da waɗanda suka samu tallafin na shinkafa da masara.
Na sami buhun shinkafa ƙarami da masara.
Ya aka yi ka samu wannan kayan abincin?
Eh to, na samu ne kasancewar a lokacin da ake rabawa, Allah ya sa ina ɗaya daga cikin waɗanda suka kasance a wurin.
An samu.
Da me kika samu?
Da shinkafa da masara.
Ya aka yi kika sami abincin?
Eh to, kawo mana aka yi.
Eh, gaskiya na samu buhun shinkafa ƙwaya ɗaya, buhun masara ma ƙwaya ɗaya.
To ta yaya ka samu wannan rabon?
A sakamakon dai tsarin rabo da aka yi na Kabara Chapter, cewa duk waɗanda 'yan jam'iyya da waɗanda ba 'yan jam'iyya ba an bi gunduma gunduma an babba su. Don haka mu ma a cikin gunduman muna ɗaya daga cikin waɗanda aka bawa. Saboda wancan rabon an raba wasu gidaje, wannan rabon ma shine aka raba wasu gidaje.
Wasu suna ta ƙorafin su ba su samu ba, to ya aka yi ku na daga cikin wayanda kuka samu?
Ka san ai gwamnati tana da faɗi, kuma kamar yadda aka faɗa buhu nawa aka bayar.
Su ma a nasu ɓangaren waɗanda tallafin bai je gare su ba sun magantu.
Mun ji dai labari ana rabawa, ba mu samu ba, bai zo gare mu ba.
To ya aka yi baki samu ba?
Ba su kawo mana ba.
To baki je inda ake karɓa ba?
A'a, ba mu je ba. Tunda ai an ce gida gida za a ba a bayar, kuma ba su kawo ba.
A'a, gaskiya ban samu ba, saboda ni ba musamman ana yi ba nan Kabara kan tudu. Sai labari muka ji an ce an kawo su gidan koguna an rarraba. Raban abinci ma a cikin eriyan mu ni dai na san an bai gida ɗaya a gida sama da 50.
Mun dai ga waɗanda suka karɓa ba mu san yadda ake a karɓe shi ba ma, kuma ba a kawo mana ba.
Wallahi shugabanni ku tuna, rabana yayyo ku, rabana yayyo mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan. Allah ba za ya bar kowa ba, Allah ba a zalumin kowa ba.
To a nasu ɓangaren su ma wasu daga cikin masu unguwanni sun yi ƙarin haske kan yadda abin yake a yankunansu.
Sunana Bashir Mustapha, mai unguwar Kabara. Na ga dai an raba kaya a cikin unguwata, amma ban san na gwamnatin ne ko ba na gwamnati ba ne, dan na ga an babbayar, mutane sun karɓa, an raba shinkafa, an raba masara. Farko dai an ce masu unguwanni ne za su raba kaya, tunda su ne suke ƙarƙashin al'umma da suka ga ya cancanta su ba wannan kaya. To amma kuma mu har yanzu muna sauraron kaya ko za a kawo mana namu wanda za mu raba wa al'ummar mu.
Sunana Idris Awalu, mai unguwa Ɗan Tsinke Wanda akwai makoci na da ya same ni ce akwai kayan abinci wanda za a tallafa wa al'umma da suke wannan yanki namu. Za mu je mu ɗauko da yamma. Ina nan to zan iya wakiltar ragowar abokan aiki na masu unguwanni. Daga baya sai ce mun abin da sai da mankarwa za a je a ɗauko. To bayan sallah isha da Allah da ikonsa kuma sai mun waya ce to an masa waya ma su suna can, akwai wanda ya ce ya tafi da mai unguwa wanda za su ɗauko wannan kayan su to da su, sun zo za su neme mu. To cikin ikon Allah ni dai ba a neme ni ba, sai daga baya sai nake jin cewa ana raba wannan kayan. Yaya na dama na gaya mana ce an neme ni da mu je in wakilce ku, ce to ba matsala. Ina ce to sun ce an tafi da wannan ba san kowa ne ba. Sai ce to ba matsala, tunda sun ce suka dawo za su neme mu. To daga baya gurin sa ma na fara jin cewa a ai sun ma zo har suna raba wannan kayan.
Allah ya sa gwamnati ta ji batun, tunda dai dama ita aikin al'umma take yi, kuma mun yi yunƙurin ji daga ɓangarenta, sai dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Za mu ci gaba da bibiya domin jin yadda aka haihu a ragaya. Sai dai kuma kasancewar ta gwamnati amana ta damƙa wa waɗanda za su raba wa al'umma ya sa muka ji daga Malam Ali Ɗan Abba, limamin masallacin Millati Ibrahim da ke Sabaru, don jin matsayin wanda aka baiwa amana amma ya ci a mahangar addinin Musulunci.
Haramun ne ya zamanto cewar an danka mutum amana kuma sannan ya ci wannan amana din. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarni da cewa lalle a ba da amanoni zuwa ga masu ita. Mu sani wanda duk ya tawaye wani abu, kamar yadda Allah yake faɗa, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah, wanda duk ya danne wani abu ko ya kwanke ko ya shakuna da shi, to zai zo da wannan abu ranar alkiyama. Allah ya ce mu kiyaye dukkanin wata amana wadda aka danka mana ita a hannunmu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisansa masu tsoratarwa ya yi mana nuni da cewa la imana liman la amanata la, babu Imani ga wanda ba shi da amana. Kuma sannan cikin wannan hadisi na cewa alamomin munafiki guda uku ne: idan ya yi zance zai yi ƙarya, sannan kuma idan aka yi alkawari da shi zai saba, haka kuma idan aka amince masa kuma zai yi ha'inci. Don haka ha'inci ko kuma tawaye wani abu ko kuma cusga wani abu ko kuma kasa kaiwa ga waɗanda aka ce aje a ba su, to gaskiya wannan babban sharri ne ga mutum, kuma wani abu ne wanda yake ba zai ƙara maka wani abu a cikin rayuwa ba, illa iyaka dai da abin da aka farar da shi zai ƙare. Kuma idan mutum ya yi haƙuri, ko da ya samu wani abu ta hanyar haramci, in dai rabonsa ne, saboda haka ba zai wuce shi ba kuma zai samu. Kuma wannan yana kaskantar da wato rayuwa ta ɗan adam, domin in mutum ya zama na mara gaskiya da yin daidai, to wannan zai kawo masa ciwo a cikin rayuwarsa.
Sannu malam, Allah ya sa waɗanda suka yi sun ji domin a yi saurin tuba tare da fitowa da mutane haƙƙinsu. Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana rayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin nan bari mu je ga shafinmu na Facebook da FM Kano domin tuni aka yi ruwan rayoyi kuma Baba Gaza ya ɗauko wasu daga cikinsu.
Yaya Maryam, da ra'ayinki za mu fara. Kika ce na ga gidan su ƙawata an kai musu masara. To amma Bakari Abdulkadir ya ce ya san sama da mutum 50, duk da ya fuskanci cari daga mutum 15. Umul Khair Aliyu ta ce gashi nan dai ni kan babu wanda na san ya samu. Ibrahim Khalil Fulatan ya ce ni dai ba mu samu ba, amma alhamdulillahi tunda yan uwa da abokan arziki sun samu, Allah dai yi jagora. Yayin da Hussein Ibrahim Samad ya ce ban san kowa ba wanda ya rabauta da kayan abincin. Suleiman Abubakar Umar ya ce mu dai Baba Suda sai dai mu ce alhamdulillah, kusan kowa a karamar hukumar Kura ya samu. Kai ni kaina ai ni ma na samu. Na yabi Faruk Sumaila yake ce Baba Suda mu dai a nan Sumaila ba laifi an samu, wasu buhu, wasu rabin buhu, wasu kuma kwano kwano suka samu. Kaɗan mai amfani, gwamnatin Kano muna godiya. Daga nan sai ya ɗaga hannu ya fashe da dariya. Sabo Sibo garkuwan ala yake cewa alhamdulillah masara da shinkafa sun zo har gida. Yayin da Abdullahi Wali Zawa Ciki ke cewa Baba Suda maganar gaskiya mu dai a Zawa Ciki na ga waɗanda suka samu, sannan ni ma na samu. Muna godiya ga shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu da ya turo wannan tallafi. Daga nan sai ya tafi jiki ba kwari. Yayin da Abba Soja Zawa Ciki ya ce gaskiya na taɓa ganin an wuce da buhun masara mai kwano 4 an ce wai rabon tallafi ake yi, amma ni ba a bani ba. Daga nan sai ya halin nasa ya rintuma a guje, tutar Nijar na biye da shi a baya. Imamu Muslim Idris Sani ke tab ai kuwa ko da kalar buhun ma ban sani ba, Allah dai ya kyauta. Daga nan sai ya saba hular kwano a kaya hau kekensa. Usman dan Ujile Sheka ke cewa ni ma na samu, kuma san mutum 20 sun samu ta sanadiyya ta. Duk da shi ma ya sha mata ne daga Muhammad Lukman. Aminu Ibrahim kafin Agur ya ce mazaɓata a kafin Agur kowa ya samu ba tare da jam'iyya ba. Madubi lokal gamman kenan kowa ya samu. Shi ma dai ya fuskanci cari daga Abba Kabir Bunkure. Nazib J Muhammad Chalbo yake cewa tab Baba Suda ai mu duk wanda kaga ya samu a karamar hukumar mu ta Kibiya sai dan gaban goshi, balantana kuma dan wata jam'iyyar ya samu. Wani lamari fa sai dai mu ce Allah shi kyauta. Za mu karkare da ra'ayin Abdulyasir Idris Abu Sumai yake cewa na samu, na san kuma mutanen da suka samu wallahi ba su da adadi. Ba mu samu damar ɗaukar ra'ayin Hamisu Bala Hamisi ba da Safiyanu Hussein da Babangida Fajewa saboda ƙarancin lokaci, abin da ya sauka kenan. Gaba da gare ki.
Sannu baba. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun kawo batun matashin nan da ke sana'ar tuka baburin a Daidaita Sahu ɗan unguwar Ƙofar Na Isa Khalil Ɗangaya, wanda aka fi sani da 2023 aure ko barin gari, wanda kuma ya yanke shawarar hakan ne saboda yadda yake fama da hidimtawa soyayya. Dan akwai guda daga cikin 'yan matansa da ya taɓa yin hatta dabbobin gidansu shi yake yi musu ciyawa. Rana ɗaya kwatsam ta ce masa an ba da ita. A cewar sa ta ɗaya daga cikin tumakan sai da ta yi masa kallon tausayi. Allah sarki, wai ita ma tana sane da irin ɗawainiyar da yake yi. Baya ga wacce ya je zance katangar gidansu ta kusan danne shi. Dalilin hakan ya je siyar da keken ɗinkinsa ya gina musu katangar. Wai a cewarsa ka aga katangar gidansa da kansa da buhu da dai sauransu. Ana cikin ƙadamin neman yadda za a yi sai ga auren gata da gwamnatin jihar Kano ta yi kuma na gidan shehi ya samu shiga. Amma kuma sai gashi ya zama tamkar abin nan da ake cewa ta leƙo ta koma. Dan ana igo ba za a iya ɗauki fasinja a baburinsa ya ɗauki lemon zoɓo ya bashi da sunan ya je wajen maulidi ne. Aiko ya sha. Masu sauraro, Bari dai mu ji daga gare shi.
Jama'a ta sun takura, suna so su ga ranar da za a ce yau da ni za a yi auren yar gatan nan. Na tama, amma da na ɗauki wani fasinja ina cikin tafiya sai ya ce min ga zoɓo rodo. Na karɓi zoɓon nan na sha, bayan na dawo gida kuma sai na fara tangal-tangal, na fara marisa, ni kuma gashi bayan Allah nan ban san a ina yake ba. An rasa da yadda za a samu kaina, don haka yanzu ni damuwa ta an yi auren yan gata babu ni babu kayana.
Auren gata dai an riga da an yi shi. Ga kuma ƙarshen shekarar 2023 ya zo, auren ne ko kuma barin gari?
To gaskiya in dai ka ga na zauna sai dai in masoya na zan ba haƙuri, kar su ganni su ce ba ni ba ne, domin me an samu matsalar zoɓo rodo aka bani, kuma ni zoɓon nan ban san me aka samun a ciki ba. Ina ga 'yan kawo atakin ne suka kawo mun atakin saboda akwai 'yan adawa.
Ba ma wai batun auren gatan ba, ko ya samu tsayayyar budurwa, ga dai shi ya sake dawowa.
Ai a kwanakin baya hirar da na zo ne a wannan gidan rediyo mai albarka, ina da budurwa a cikin dajin Falgore, kuma ita ta ji ta yadda ta amince. Fatiman nan dai da ake magana ita nake so a zo, in dai za a ɗaura min auren da ita, a haɗa ni da jami'an tsaro a je a ɗauro auren mu da ita har cikin dajin Falgore. Ita ba za ta ƙi ba, ni ɗin take so.
A ƙarshe dai bai bar mu haka ba, domin sai da ya yi jan hankali ga waɗanda suka samu shiga auren gatan.
Da mutuwa da aure da zuwa maka duk na Allah ne, don haka duk wanda ya tsallake wannan rijiya ta nasara to ya yi haƙuri ya riƙe, domin shi aure hedikwata ce ta masu haƙuri. Duk wanda ka gan shi da aure to ka jinjina masa. To shi yasa ni ma nake so ne auren nan na tabbatar ina da haƙuri ko ban da haƙuri, domin fasinjojin da suke bani damuwa haƙuri nake da su a cikin wannan sana'a ta Adaidaita Sahu.
Allah ya kawo ɗauki, ya sa ba rabon yin hijira 2023 da dai ƙarshen ta muke magana ga wanda Allah ya ara wa ran. Bari mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo shirin zai ɗora.
Marhaba da zuwa malam ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
Na al'ummar jihar Jigawa maza da mata masu fama da lalurori iri daban-daban, kama daga kan sanannu na zamani har da maɓoyayyu, waraka ta zo muku har gida da ikon Allah. Fitaccen mai bayar da magungunan musuluncin nan, Dr. Abdullahi Idris Danfodiyo, ya shirya zuwa da kansa garin Ringim a ranar Alhamis 26 ga watan 10 zuwa 30 ga watan a ƙofar kudu gidan bakin Santurakin Ringim kan titin zuwa Fada, sai kuma garin Taura a ranar Litinin 31 ga watan 10 zuwa 3 ga watan 11 a ƙofar gidan mai girma hakimin Taura, sai kuma garin Gujungu a ranar Juma'a 4 ga watan 11 zuwa ranar 7 ga watan 11 a ƙofar gidan Alhaji Salisu Tsoho kan titin Hadeja layin Sanda. Akwai kuma garin 'yan Leman Tijjanawa a ranar Talata 8 ga watan 11 zuwa ranar Juma'a 11 ga watan 11 gidan Ibrahim Hamza kusa da gidan Sharif Muhammad Abdullahi, sabuwar unguwa yamma. Zai kuma karkare da ziyarar tasa a garin Gumel a ranar Asabar 12 ga watan 11 zuwa 15 ga watan 11 a kwanar Sule Tankarkar jikin sabuwar tasha. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi 08035596017. Masu lalurori iri daban-daban, waraka ta saukan muku a jihar Jigawa. Dr. Ɗanfodiyo ya sauka.
Marhaba da zuwa malam ɗan Fodiyo, jinjina a gare ka.
Albishirinku jama'ar garin Dawakin Kudu, yanzu haka makarantar AMT Massive College ta buɗe muku sabon reshen ta a garin na Dawakin Kudu, a inda za a koya muku sahihin turanci da aikin jarida. A ɓangaren turanci akwai ajujuwa daidai da matakin kowa, kama daga kan 'yan boko masu son bunƙasa turancinsu, kai har ma da waɗanda ba su taɓa shiga boko ba, a inda ake faro musu tun daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida muna da ajin diploma in mass communication, kwas ɗin da zai maishe ku gogaggu kuma cikakkun 'yan jaridu. A fannin aikin rediyo da talabijin, kai har ma da newspaper. Za a dinga gabatar da karatuttuka a Central Primary School da ke garin Dawakin Kudu. Domin sayan fom da ma yin rijista, sai ku garzaya zuwa kantin Alhaji Baban nan Mai Yadi da ke ƙofar Arewa a garin Dawakin Kudu. Ko ku kira lambobin waya kamar haka: 09022803497 ko 07016058003.
Barkanmu da dawowa. A lokuta da dama dai akan ga yadda iyaye mata idan mazansu sun rasu ko an samu akasi wanda ba a fata mai faruwa ta faru, aure ya mutu, sukan haƙura da yin aure domin su rungumi 'ya'yansu, sakamakon yawanci idan suka bar su suka ce za su sake yin aure, to fa ba kowanne ne zai riƙe musu yaran nan nasu ba. Ko su ma a nasu ɓangaren mazan haka take? Jakadiya Ramlat Labaran Tanko ta yi duba akan yadda batun yake, har ma da yadda wasu iyayen ke tafiya da yaransu wani gidan.
Iyaye mata ne ke da sadaukarwar haƙurin zama da yaransu, domin idan aurensu ne ya mutu ba sa yin wani sai yaransu sun girma, haka ma idan mutuwa ce. To ko mazan za su iya sadaukarwar? Ga abin da wasu suke cewa.
Ni dai zan iya yin haka sakamakon su yara gabaki ɗayansu rayuwarsu tana cikin hatsari matuƙar ba a ba su kulawa mai kyau ba.
Idan mahaifiyarsu ta rasu muna tare da ita da yara, ba zai yiwu a ce in zauna a ce wai ni zan tare nan yara ba, saboda ai asali ma da shi reno na ƙaramin yaro a hannun mata aka san shi. In samu wata da tausayi wadda za ta kula da su, sannan in sa ido a kanta ya take gudanar da rayuwar yaran nan. In ya so insha Allah ni kuma tun da dole zan fita in tafi neman abin da zan kin ga ba ko ina zan tafi da su ba.
Zan iya zama saboda tausayinsu da nake ji, saboda su yara ne ƙanana har su girma, ni kuma ina da rai in na samu dama na yi aure, in ban samu ba na haƙura.
Akasarin lokuta yaran gida na kallon agola tamkar mara galihu, tunda dai suna takamar su ma gidan mahaifinsu ne, kenan shi ya zama tamkar ɗan karo.
Ni kin ga agola ce, to a gidan da nake wallahi tsangwama, habaici, faɗan maganganu dai muka fita waje har da ni islamiyya haka ko wajen biki sai ki ji suna ta habaici a dai ana dai gaskiya abin babu daɗi.
Ita kuwa wata da mahaifinta ya auri mata ta zo da ɗanta sun shaida mana dalilin da ke sanyawa a riƙa samun saɓani.
Kai ka ga gidanku ne an zo, amma kuma wanda ya zo da ba ɗan gidanku ba sai ya fi ka nuna ko zaƙewa ko kuma iko da abubuwa na gidan ko kuma dama. Zan iya haƙuri a wuraren da zan iya, wanda kuma ba zan iya ba dole zan ɗauki mataki.
Dr. Idris Salisu Rogo masanin halayyar ɗan adam ne da ke Jami'ar Bayero ya bayyana cewa irin tsangwamar da ake nuna wa yaran shi yake sa tunaninsu ya koma baya.
Wa'yanda suka auro mace da ɗanta, idan ba su iya riƙewa ba, to yana da kyau su nunar cewa ba su iya riƙewa ba, a mai da shi wani gurin. Amma idan har ka karɓa za ka riƙe, to ya zama amana. Dole ne tunda mun yarda cewa yara su ne manyan gobe, wataran su za su zamanto shugabanni, to mu koya musu ƙauna da jin ƙai, domin shi ƙauna da jin ƙai da mutuntaka tun yaro yana ƙarami ake koya mashi shi a aikace.
Masu iya magana daina cewa ɗa na kowa ne. Ramlat Labaran Tanko, Baba Suda.
Tabbas shi ɗa na kowa ne, babu wanda ya san me mora sai Allah. Da haka za mu je ga fanninmu na lafiyar jarirai. Salma Hamisu Musa, gare ki.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Muhammad Abdulsalam da ke asibitin Aminu Kano, inda zai mana bayani akan irin murar da ake haifar jarirai da ita.
Kusan in ce ta kasu kashi biyu. Akwai wacce suke samu lokacin da ake haihuwarsu, ma'ana idan ya kasance yaro ya shaƙi ruwan mahaifa har ya bi mai ta hanci, to lokacin da aka haife shi za a riƙa jin kamar numfashinsa yana yin sama-sama, kuma za a ji yana ɗan kwakwar-kwakwar saboda ruwan da ke cikin hancinsa. Wannan idan aka zuƙe masa ruwan nan da hanci da na bakin, za a samu sauƙin al'amarin. Akwai kuma mura da take kasancewa a haifi jariri lokacin da ya riga saboda wahalar naƙuda ya yi kashi a cikin ruwan da yake iyo a cikinsa na mahaifa. To a lokacin da aka haife shi, in ya kasance ya shaƙi wannan ruwa har wannan irin kashi nashi da ya baƙin kashi ya riga ya shiga masa hanyoyin numfashinsa, za ka ga an haife shi da irin wannan murar yana numfarfashi, wanda a lokacin nan sai an masa taimako na gaggawa. Bayan zuƙe wannan abun da ake yi akasari sai kuma an sa shi kan iska, an taimaka masa da iska ta shaƙa ta oxygen da kuma wasu magunguna da ake ba su. Akwai kuma murar da ake haihuwa su da ita saboda ƙwayoyin cuta da suka rigaya suka ɗauko tun daga cikin uwar. Abubuwa kamar akwai abubuwa da ake cewa snuffles, wanda akan haifi yara da wanda iyayensu suke ɗauke da cuta kamar ta syphilis haka, akan haife su da irin wannan murar, don haka za ga suna kwakwarkwar hancinsu kamar da majina.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamisu Musa, Baba Suda.
Sannan Anti Salma, sai ya da Hadiza Falanti ce ɗaya 'yan gurasa kuwa ta shirya tsaf ɗauke da ci gaban fanninmu na dausayin ma'aurata.
Siffofi 20 na mace ta gari: na farko tsoron Allah, na biyu biyayya, na uku wadatar zuci, na huɗu haƙuri, na biyar godiya da yaba alkhairi, na shida kau da kai, na bakwai ba da haƙuri idan an yi laifi, yayin da na takwas ya zama gaskiya da riƙon amana, na tara shine alƙawari, na 10 sada zumunci, wato banda yanke zumunci a tsakanin 'yan uwantaka, na 11 kyauta da sadaka ba tare da barna ko mugunta ba, na 12 koyaushe mijinta ya ganta cikin tsafta da kwalliya, na 13 kullum tsaf-tsaf A kanta da gidanta da 'ya'yanta. Na 14, mai yin tarbiyyar yaranta da kanta, ba mai barwa 'yar aiki ragamar gidanta ba. Na 15, ta iya gudanar da al'amuran gidanta. Na 16, ta iya magana da ladabi da kyautatawa. Na 17, ya zama tana da kyakkyawar mu'amala ga dangin mijinta. Sai na 18, ya zama tana girmama surukarta tare da bata kulawa ta musamman. Na 19, ta kasance tana yin tarayya da mijinta cikin damuwarsa da kuma farin cikinsa. Na 20, wato na ƙarshe, ya zamana tana da tunani da hangen nesa da ba da shawarwari masu kyau gare shi. Za mu ɗora a mako na gaba idan Allah ya kai mu da hanyoyi 15 na mallake miji.
Sannu da ƙoƙari malama, Allah ya sanya a mizani, ya sa waɗanda aka yi domin su suna ji kuma suna amfana. Da aka shirin na Baba Suda na wannan rana zai ja labulensa a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku, musamman Abubakar Sabo, ciki har da 'yan biyar sarakan Zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin. Ma'azu Musa Ibrahim ne ya sanya min idanu. Hassan Mamuda Ya'u ya sada da ku ya kuma tace shirin har ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabara na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu. Waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu, ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.